Bayan mun gama wannan rayuwar, za mu sake wata irin rayuwar. Ita kuma ta bambanta da ta nan, ta bambanta da ta cikin ciki, sannan ta bambanta da ta hudun, amma ita ma tana zaman kanta. Ita ce rayuwar hayatul barzakh. Duk waɗanda suka mutu a yanzu suna can ne. Wata rayuwa ce take tsakanin duniya da lahira. Kai baka je lahira ba, amma ka bar duniya. Tana kama da rayuwar da muka yi a cikin cikin mahaifanmu, domin a ɓoye kake. Thumma amatahu fa aqbara, an ɓoye ka. To amma can a cikin ciki kana samun oxygen ta irin yadda Allah ya ga dama, a can kuma baka samu. Kana ci kana sha ta irin yadda Allah ya ga dama, amma a barzakh baka samu. To amma shi ma kuma kana da rai, amma irin rai din can. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu, za a sa a dawo masa da ransa a cikin kabarinsa har mutum ya riƙa jin takon kafar waɗanda suka rako shi. Rayuwa ce wata iri mai ban mamaki, saboda in kai ne aka kulle ka a rami a yanzu haka, ba za ka ji motsin kowa a waje ba, amma shi yana jin motsin masu taku. To amma rayuwa ce da kake jin abu a iya extent inda Allah ya ba da dama, wannan kaɗai za ka ji, amma taɗin da suke da hirar da suke yi ba a ce shi za ka ji ba. Bayan ka mutu, wanda zai zo zai auri matarka, idan suna zance ba za ka ji ba. Waɗanda suke cinikin gidanka ba za ka ji ba. Waɗanda suke shirya kaza da kaza akan kujerar da ka bari ba za ka ji ba. To amma iya abin da Allah ya sa za ka ji, za ka ji. Wata irin rayuwa ce ta bambanta da wannan rayuwar, saboda ita ba kurkuku ba ce. Rayuwa ce da ake fara somin taɓin sakamakon zaman kurkuku. Rayuwa ce da ake fara trial. Rayuwa ce da ake fara nuna maka alamun sakamakon yadda za a yi final trial ɗinka a ranar kiyama. Idan aka gama waccan rayuwar a nan duniya, lokacin da kake cikin ciki baka da alaƙa da kowa, baka magana da kowa. Da ka zo nan duniya kana magana da mutane da dabbobi. Idan ka je can kuma sai kai magana da mala'iku. Gaba gaba kake karawa. Mala'iku za su zo su maka tambaya a kabari, kuma kowa daga cikinmu za a zo cikin kabarinsa, ko ya samu fitnatul qabar ko ya samu ni'matul qabr. Sannan bayan an gama wannan kuma sai a zo rayuwa ta ƙarshe, rayuwa wadda ita ce daga ita kuma sai eternity. Ita bata da ƙarshe. In aka fara ta, an fara kenan, tare da kai za a yi. Waɗannan marhalar rayuwa guda huɗu da muke ciki, kowa daga cikinmu sai ya yi duka. Matuƙar dai ka shigo kurkukun nan, to sai ka shiga cikin kabari, kuma sai ka je lahira, sai an dama da kai. To shine yawanci zaka ga salon karantarwar Alkur'ani da salon karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci yana mai da hankali akan nan ne. In ka kwatanta maganganunsa akan nan, duk yana ɗeban ya tattara kwakwalenmu ne ya kai mu gaba, saboda asalin rayuwar la Aisha illa Aisha al'akhira. Ba wata rayuwa ta tabbas sai waccan rayuwar. Ita ce rayuwa ta eternity, ita ce rayuwa ta tabbas, ita ce rayuwa ultimate, ita ce rayuwar da babu kokonto a cikinta, kuma ita ce rayuwar da babu yaudara a cikinta.